Rantsar da Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin sabon gwamnan jihar Zamfara na biyar tare da mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni ya dai samu halartar ɗimbin jama'a daga ciki da wajen jihar nan, waɗanda ke cike da fata da ɗokin cewar sabuwar gwamnatin za ta kawo sauye-sauye da ake muradi a wannan jiha.
Mutane suka wahala da shi, ya tsaya gwargwadon abin da yake yi, ya yi masu. In ya yi masu, Allah zai biya shi.
Muna taya shi da addu'a cewar ba zai canza hali ba. Mutum ne mai sauƙin kai, ba shi da izza. Muna fata ba zai manta da talakawan da suka jajirce suka kawo shi kan kujerar ba.
Jama'a daban-daban da suka zanta da manema labaran NTA a wannan dandali dai sun bayyana wannan biki a matsayin mai cike da ɗimbin tarihi ta ɓangarora daban-daban.
Idan muka duba duka ƙasar nan baki ɗaya, ita ce jiha kaɗai wadda fatin adawa ya ci zaɓe, kuma ita shine lokaci na farko wanda PDP ta ci zaɓe a wannan jiha tamu.
Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, wanda mataimakinsa mai kula da yankin Arewa maso Yamma, Sanata Hayatu Gwarzo, ya wakilta a wajen taron, da wasu zababbun 'yan majalisar ƙasa daga jihar nan, sun bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yardar Allah za a ce koma da aka yi.
Muna fata Allah ya bashi ikon nauyin da ya ɗora mai. Mun tabbatar Dauda Lawal yana da tsare-tsarensa da yake so ya tabbatar a Zamfara. To duk da haka, jam'iyya tana da nata tsare-tsaren da shawarwari da takan ba gwamnonin da aka zaba.
Kuma muna mashi fata alheri da cewa Allah cikin rahamarsa wajen shugabancin shi zai gwada da shugabanci na ƙwarai kamar yadda mutane suka zanta su za a samu canji, kuma canji mai alheri a jihar Zamfara insha Allah.
Abu ne danganci yayi talauci, samar da ayyuka ga matasa da sauransu, insha Allah duka za mu yi in Allah yadda.
Sabon gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, wanda ya ce yana sane da tarin matsalolin da suka yi wa jihar nan katutu ta ɓangarora daban-daban, ya jaddada ƙudurinsa na yin aiki tukuru don shawo kan musamman matsalar tsaro, ilimi, aikin gona da lamuran ayyukan gwamnati da dai sauransu.
Mun zo ne mu ceci al'ummar jihar Zamfara don mu yi gyara. Wannan gyara, kamar yadda muka yi alkawari, da ikon Allah zai zama shine akan hanyar mu, kuma abin da muka sa gaba ne don tabbatin cewa mun kawo tsaro, mun inganta ilimi, mun lura kiwon lafiya, mun koma gona, mun ba yara maza da mata matasa aikin yi insha Allah.
A ƙarar dai akwai ɗimbin ƙalubale gaban sabon gwamnan jihar Zamfaran, inda kuma al'umma suke cike da fata na ganin ya fuskanci waɗannan ƙalubale yadda ya kamata. Yayin da da dama daga cikin waɗanda muka zanta da su suka bayyana ƙwarin gwiwar cewar sabon gwamnan zai baiwa mara kunya. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.